Bismillahirrahmanirrahim. Abincin zuciya ta kashi na 51. Dogon numfashi Faruk ya ajiye hankali ya ce, ni ai ba abin da kika yi min, wanda kika malafi shi ta kamata ki nemi afuwarsa. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, na gode, sai yanzu ka bani dama in riƙa kiran kam na gaisawa. Ya ce, eh, na baki. A sanye ta ce, na gode. Daga haka ya ajiye wayar. Faisal ya dinga binsa da kallo ya ce, da wa kake waya, friend? Ci gaba da zanensa bai amsa ba. Sadiya da Umaru suka shigo da ƙawarsa Hafsa. Suka ga yadda su Faisal ne kawai ya amsa suka wuce ciki. Hafsa ta kalli Umaru ta ce, yayinku ne? Umaru ta ɗan yi murmushi ta ce, na farkon mijin Sadiya ne, na biyun ne yayanmu. Bayi da mata ko kina son sa? Sadiya ta jiya tana kallon inda Faruk yake ta ce, ina ma a ce yana jin ki yarinya. Umaira ta tuntsire da dariya ta ce, kan buɗa ko ban san yadda za a kwashe ba. Wayar Sadiya ya fara ruri tana ɗagowa ta ga Faisal ne ta juya. Ta hango shi a tsaye ta kalle su ta ce, ku shiga ciki ina isuwa. Suka shige ta juya tana kallon Faisal da yake zuwa. Faruk sai hararsa yake yi har ya iso ta. Da daddare Umaira tana zaune a falo tana assignment. Sadiya ta shigo ta zauna a gefe tana kallon ta. Umaira ta ce, ke kuma da rana daga cewa ba shiga ciki kina zuwa baki dawo ba har Hafsa ta tafi. Tana ɗan dariya ta ce, wallahi ni ma na zaci irin wani gajeren magana ne zai gaya min ya wuce, ya dinga jana da hira har sai da na gaji na gudu. Humaira ta murmushi mai sauti ta ce, kin san na ba mu Hafsa namban bros? Sadiya ta girgiza kai ta ce, wallahi Humaira kina da matsala. Ki fa daina tallan bros, yana da wacce yake so. Da sauri Humaira ta kalle ta ce, dan Allah, wallahi da gaske yanzu yana da wacce yake so, sunanta Aisha, yar uwan daɗi ne. Kuma ita ma tana son sa? Humaira ta tambaya tana kallon ta. Sadiya ta ce, asalin so ma, ke kina ga ba macen da za ta so shi ne? Humaira ta taɓa baki ta ce, wallahi Sadi ina tausayin matar bros, in ba baƙin cikin halinsa sai ya karta. Sadiya ta ɗan harare ta ta ce, me a halinsa? Shiru kawai Humaira dai ta ci gaba da rubutunta, a ranta tana imagine yadda Bros ɗin zai dinga rayuwa da mace, waye ga zaman kurame. Ta faɗa a fili tana murmushi. Sadiya ta tafa baki ta ce, na dai gaya miki Aishansa tana bala'in sansa, shi ma yana son ta. Sanda ban ma san yaya zan kwatanta miki ba. Jiya ma na ji suna magana da Momi, ta faɗa tana kallon ƙwayar idanu Humaira. Humaira ta ce, Allah ya sa a haɗa aurensa da na Samira. Sadiya ta ce, amin amin ya rabbi, Allah ya sa, Allah ya amsa addu'ar ki sai mu zamo mu ne manya a gidan nan. Humaira tana dariya ta ce, eh mana, kin san Allah ba ƙaramin sukuni za mu samu a gidan nan ba. Suka saki dariya dukansu su biyu. Ranar Juma'a bayan an sauko daga masallacin Juma'a, Karima tana tsaye a bakin ƙofar da tana kallon Nana da take shanya mata kaya da ta wanke. Wasu hamshakan mata suka shigo da kakansu kaga manyan mata da suka goge a cikin naira. Drivers ɗinsu da suka kawo su ne da mai gadi ke tafe da manya-manyan akwatuna na zamani, da ƙyar suke iya jan akwatin. Kai tsaye mai gadin ya wuce sashen Ummi cikin bugawar ƙirji Karima take kallon su. Su kan ko lura da ita ba su ba, sai dai ɗai kansu ne sai ɗaiɗaikunsu ne suke tunanin ko mai aiki ce. Komawa ta yi ciki tana leƙe ta windo tana ƙirga akwatuna, sai da ta ƙirga guda tara da kit ɗinsa cikon 10. Bata san lokacin da ta saki kuka mai cin rai ba. Mama Isan da Umma Safiya sai Mama Nafisa da Mama Rama, maƙotansu da suke tsabar mutunci da Ummi, su ne suka karɓi kayan. Cikin mutunta juna ake ta gaisawa a falon. Umma Safiya kuma sai aikin kawo drinks da snacks take ma baƙin. Kaya ne sosai iyayen Nabil suka haɗa, abin sai wanda ya gani. Haka Ummi ita ma tukuicin ban girma ta basa. Haka aka watse cikin farin ciki da yaba wa majuna. Bayan duk sun watse, Ummi ta ce, Safiya, tashi ki je ki gaya ma matan gidan nan an kawo kayan auren Humaira. Ki ƙara sake gaya ma Hajja ma. Haba. Haka ta bi su ɗaki ɗaki ta sanar da su. Ta wuce wajen Hajja, suna zaune da Faruk, tana ba shi labarin mahaifinta. Bayan ta gaida ta, Faruk ɗin ya gaishe ta, ta ce, Hajja, dama anti ce ta ce in zo in gaya miki an kawo kayan auren Humaira. Dam Hajja ta ji gabanta ya yanke, ta yi saurin kallon inda Faruk kansa a ƙasa kamar bai san da mutane a gun ba. Hajja ta kalli ta cikin dariya ta ce, a lalle ki ce takwara dai girma ya zo, ganin gani nan zuwa in kwaso nawa. Safiya tana dariya ta fita, ta dawo ta kalli Ummu fuska ɗaure ta ce, wallahi Anti Jamila, wa'innan kishiyoyin kin. Ummi ta saurin ɗora mata yatsa a baki ta ce, ba sai kin faɗa ba Safiya, duk abin da ya faru na san za a yi hakan.
Ai dai na fita haƙƙin zamantakewa har a gun Allah. Daidai lokacin Hajja ta shigo, a sanye take kallon kayan tana ɗan dariya. Yanzu kam ta ji a ranta Umaira ta yi majikanta nisa sosai, ta ji bata ji daɗin hakan ba. Ta zauna tana ta kirari ma kayan. Ummi ta ce da Hajja, ai kawai na ce a sanar miki ne, ai kawai na ce a sanar miki ne kafin a kawo miki ki gani. Ban san da kawowar ba sai saura bai fi awanni ba daɗin sa ya kira ni a waya yake ce min za su zo. Hajja ta zauna kusa da kayan ta ce, a a a, haba, wannan ɗawainiya kuma har yaushe? Gani na zo in gani in ɗauki rabona. Daidai lokacin Umar ta shigo, ita ta yi ta fito musu da shi suna gani. Suna gama gani Hajja ta yi addu'ar Allah ya sanya alkhairi, ta tashi ta fita. Ko da ta koma bata samu Faruk a sashin ta ba. Ta ɗan yi murmushi ta shige ɗaki. Umaira tana dawowa a gaje ta ci karo da jerin kayan aurenta a falon gaba ɗaya, sai ta ji kunya ya kama ta, ta sunkuyar da kanta ta wuce, bata ko tsaya gaida Safiya da har yanzu take nan ba. Tana ajiye jakarta ta cire hijabi ta shiga bayi ta yi wanka ta fito, tana zaune akan miro tana jiyo muryar Sadiya da Nafi suna ta zuzuta kayan. Daidai lokacin wayar da ya ɗauki ruri ta ɗago da sauri ta ɗauka ta kai kunnenta tana dariya ta ce, "Bloody." Dariya shi ma ya ce, "Miss call nawa da miki?" "Sorry Bloody na, ina class ne, yau mun yi fefa mai zafi." Ya ce, "A haba dai." Ta ce, "Allah, to Allah ya taimaka, in ce dai kin yi ƙoƙari." Tana murmushi ta ce, "Eh, okay, good. Wai an ce next week zaki zo ko?" "Eh, haka Ummi ta gaya min." Daidai lokacin Sadiya ta shigo tana kallon Umaira jin da wanda take waya, ta karɓa wayar a hannunta ta kara a kunnenta, "Hello ya Nabil." Nabil yana dariya ya ce, "Sari baby, ya kike?" Ta ce, "Wallahi lafiya lau, ya Kaduna?" "Yanzu dai kam bana Kaduna, yana Abuja, sai next week zan wuce Yola." Ta ce, "Ayya, ya aikin?" "Alhamdulillah, ya exam ɗin?" "Kai, wallahi yau fefan ya mana zafi." Yana dariya ya ce, "Haba, har da ke? To gaskiya ku dinga karatu sosai, in ka ji fa ɗalibi na kukan jarabawa bai yi karatu ba ne." "Allah ba haka ba ne ya Nabil." Ta ce to Allah ya ce to Allah ya taimaka. Ta ce amin. Ta miƙa ma Umaira da ta gama sa rigarta. Umaira da ta gama sa rigarta, sai da ta gama ta miƙa ma Umaira wayar da ta gama sa rigarta, tana zaune tana kallon ta, tana ta wayanta cikin kwanciyar hankali. Sai da ta gama ta kalli Sadiya da ta zabga tagumi tana kallon ta, ta ce, "Sadiya, me kuma ya faru? Da aka yi me fa? Na gane kamar wani abu ya dan taba ki." Sadiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Nothing, za mu je duba Rukayyan ne." Bar ta ce, "Kai, ki bari sai gobe, gaskiya. Na gaji sa daga karatu, ko ki bari tun da jibi za mu gama exam, in mun dawo da wuri sai mu je, daga nan sai mu je har gidan su Hasi." Sadi ta fita bata ce da ita komai ba. "Na rasa yadda zan yi, dan Allah Lami ki taimake ni, inda wani malami ki kai ni gurinsa." Lami ta ɗago ta kalle ta tace, "Ki haƙuri da wannan malamin Karima, aikinsa fa yana yi sosai kin sani." Karima kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni ko na san aikinsa na yi, in baki manta ba shine ya min aiki akan Jamila da Aminatu. Ya ƙara ƙulla gaba da ƙiyayya sosai a tsakaninsu. Tun farko Aminatu ta ɗauki tsanar Jamila sosai a ranta, musamman da ta haifi 'ya'ya maza. Ganin da na yi Jamila irin munafukan mutanen nan ne masu sai mutum da kyautatawa, ya sa na yi tunanin kar kyautatawarta ya sa ta rasa ta sarara mata su zauna lafiya. To kin ga aikin har yau yana nan bai ɓaci ba. Haka kin ga na raba Amira da manemanta mai kuɗi wanda yanzu Nana za ta aura. Na yarda da aikinsa, amma wannan karan abin ya gagara. Ni fa ba zan bar wannan gida ba, zama daram wallahi wallahi sai Alhaji ya maida ni. Sannan na yi mummunan aiki akan Faruk da Jamila da wannan yarinyar da suka sa ni cikin fitina. Har yanzu fa Hamza yana rufe, in kika ga kukan da babanmu yayi akan wannan abu." Ta girgiza kai tana kuma rantsuwa, "Wallahi sai na sa Faruk a masifa da bala'i, na sa Jamila da ‘yarta a masifa da bala'i." Lami da ya dariya ta ce, "Jamila da ‘yarta kam ai dama suna cikin masifa, ba ya ce wannan ‘yar ba za ta taba aure ba har abada." Karima ta jijjiga kai ta ce, "Bayan haka sai na sa ta yawon karuwanci." Lami ta kwashe da dariya ta ce, "Kai Karima, ƙasa ba zai karɓe ki ba." Ran da su Maira suka gama exam sun fito bakin hanya da niyyar shiga Napep su tafi gida. Ƙawarsu dama sun ce ma direba kar ya zo. Za su tafi gaida ƙawarsu, dama sun ce ma direba kar ya zo. Suna tsaye a gun motar Faruk ya fakin a gaban su, gaba ɗaya tsorata suka yi suka bi motar da kallo. Ya sauke glass yana kallon su, fuskar sa wani iri kamar na mara lafiya.
Ya ɗaura fuska ya ce, "Me kuke yi a nan?" A diriri ta Umar ta ce, "Direba muke jira." Ya ce, "Ku shiga mu tafi." Sadiya ta yi saurin buɗe baya ta shiga tana mai da numfashi. Umaira ta buɗe gaba ta shiga a sanye. Tana shiga idanunta ya sauka a kan cannula da ke hannun Faruk. A sanye ta ce, "Bros, baka da lafiya ne?" Ya yatsa na fuska bai amsa ba, ya ja motar suka haura titi. Tana kallon hannun ta kuma ta, "Bros, me ya same ka?" A hankali ya ce, "Stop." Ya ce, "Please stop disturbing me, kar ki cika min kunne da surutu," ya faɗa yana gangarawa a hankali ya kwantar da kansa kan sitiyarin motar. Hankalinta a tashe ta ce, "Sannu bros, in ba za ka iya ba kawo in yi direban sai in mai da kai asibiti." Da ɗan mamaki ya ɗauko jajayen idanunsa ya kalle ta ce, "In baki mota ki ja kike nufi?" Ta gyaɗa kai a daidai ta ce, "Eh, zan tuƙa muku. Eh, zan tuƙa. Eh, zan tuƙa mu koma asibiti ka ga likita." Fita yayi a driver seat ɗin, ita ma ta fito suka yi canjin gun zama. Sadiya ta dinga mata kallon kin shige su kin gama yawo. Ba tare da tunanin komai ba Umaira ta fara jan motar cike da tsananin mamaki ya bi kafarta da hannunta da ya fara sarrafa motar da kallo za ta yi kwanar da za ta haura titin asibiti. Ya saurin dakatar da ita ce, "Gida za mu wuce malama." Ta maraice ce kamar za ta yi kuka ta ce, "Bros, mu koma da asibitin." Ya girgiza kai ya ce, "Gida za mu wuce, na gama da asibiti." Ta ɗan kalle shi ta ce, "Amma har yanzu jikinka ba ƙarfi." Cikin ƙosa ya ce, "Aisha, na ce mu wuce gida." Ta juya da kan motar ta nufi gida. Sadiya da take baya cikinta har wani murɗawa yake yi tana zaro ido tana kallon Humaira, a ranta tana girmama wauta irin na Humaira. Ta ɗago ido ta kalli Faruk Tamiro suka da ido ya jinjina kai ya ce, "Ke ma kin iya motar ko?" Da sauri Sadi ta jijjiga kai ta ce, "Wallahi tallahi bros, ban iya ba." Ya fesar da wani huci. Sai a lokacin Humaira ta fara ankara da babban hotar da ta yi, gaba ɗaya tsoro ya kama ta. Wani tambaya ya faɗo mata a ranta ta ce, "To yanzu in ya ce wa ya koya min fa?" Dam ta ji gabanta ya buga har sai da kan motar ya ƙwace mata hannu. Daidai lokacin kuma wata ƙatuwar mota ta yo kansa. Da sauri ya ɗora hannunsa kan hannayenta ya matsa da ƙafarsa ya fara control ɗin motar ya gagara. Gefen hanya ya tsayar da motar ya buɗe ya fita ya zaga ya buɗe seat ɗin da take da hannunsa ya mata alamar da ta fita. Ta sa kafa ta fita a hankali. Sadiya ta ce, "Umaira, sunan ki sorry." Jikinta na bari ta zago ta shiga. Ya ja suka fara tafiya, baka jin motsin komai a motar sai saukan numfashi. Faruk da kullum Umaira take tambayan kanta ne kanta na mai. Suna isowa gida Humaira ta damƙe cikinta ta saki kuka. Yayi saurin kallon ta yana tattara goshe ce, "What wrong with you?" Ta yarfa hannunta ta ce, "Ciki na yayi, ciki na." Ya karasa fita ya zago ta inda take ya buɗe yana kallon yadda ta damƙe cikinta tana yarfa hannu. Ga hawaye na bin fuskar da a sanye ce, "Tun yaushe ya fara miki?" "Yanzu nan ne," ta bashi amsa tana sako kafa za ta tashi. Ta yi kamar za ta faɗi, ya saurin kamo hannunta sai kuma ya saki da sauri yana haɗe rai ya ce, "Sadiya, riƙe ta ku tafi." Sadiya ta riƙe ta tana saukar da kanta ƙasa don har dariya ya ɓaci mata. Suka nufi hanyar cikin gida. Har a lokacin yana tsaye yana kallon sa sai da suka yi kwana Umaira ta juyo ta kalle shi, shi ma kallon su yake yi. Suna kulewa Sadiya ta sake ta gami da ɗan angaje da dukansu suka kwashe da dariya. Humaira ta nufi hanyar sashen su da sauri. Tana shiga ɗakinta ta zauna a bakin gado tana mai da numfashi. Daidai lokacin Sadiya ta shigo tana kallon ta ce, "Ashe haka kika iya drama?" Humaira ta dafa ƙirji ta ce, "Wallahi ba ankara da kuskuren da na yi ba sai daga baya. Allah dai ya rufa min asiri kar ya taso da zance. Wallahi san bros ba shi da haƙuri." "Ai wallahi ke ma kin san ta da zance kam kamar da ƙasa, in ji mai ciwon ido." A sanye ta ce, "Gobe insha Allah kafin mu haɗu na fita gidan nan, na tafi gidan inna. Daidai in dawo ya manta, in ba bai manta ba ina dawowa zan tafi Yola, ba shikenan ba?" Dariya kawai Sadiya ta fice a ɗakin. Washe gari Umaira bayan da bata yi ba Ummi ta bar ta ta tafi gidan inna. Fiyar ta hana ta ta ce ba yau ba. Bayan da ta iya haka ta haƙura ta shiga kicin ta ce ma Ummi ta huta, ita za ta yi girkin. Tana kicin ɗin Usman ya shigo ya ce, "Addawai, in ji Bros ya ce ya jikinki?" Sai da ta yi wani mayaudarin murmushi ta ce, "Ka ce masa da sauƙi." Ya jijjiga kai ya ce, "Wai ki zo ki gaya masa ya kika kwana." Ta kalle shi cikin bugawar zuciya ta ce kuma kamar za ta yi kuka ta ce, "Yana ina ne?" "Yana ɗakinsa, yanzu aka cire masa ƙarin ruwa da likita ya masa." Ta juya jikinta a sanyaye ta je ta saka hijabinta ta nufi sashinsa ta shiga da sallamar ta. Yana tsaye a tsakiyar falo ya juya bayansa. Ta tsuguna daga ta bayansa ta ce, "Ina kwana?" Bai juyo ba ya amsa yana ci gaba da buttoning rigarsa ya ce, "Ya jikin nan?"
Ya jikin naki? Ya ce, ya jikinka? Ya ce, ni lafiya na ƙalau, ke ce mai ciwon ciki. Da fatan yanzu ba zai kuma tashi ba har sai kin ban amsar tambayoyi na. Ya ƙarashe yana jiyowa. Da sauri ta ɗan matsa da baya, ya koma ta bayanta ya tsaya yana kallon ta ya ce, wa ya koya miki mota? Ta zaro ido gami da juyowa suna kallon juna, san bata ga fuskar wasa ba ta matsa baya. Ya mugun ɗaura fuska ya ce, kafin ki bani amsa, let me drop my last warning to you. Karki kuma ba ma wata kucakar ƙawarki contact ɗina ta kira ni. Ni ban ce ki zaɓa min matar aure ba at this time. In buƙatar hakan yayi zan sanar da ke, but yanzu ban sake ki min wannan shishigin ba. Duk randa wata ta sake kira na, na bincika na gano ta hannunki ta samu namba na. Ya jijjiga kai. Ina son ki min bayani a cikin 10 seconds, waye koya miki mota? Abinda na kai makarantar ki koya kenan, ya faɗa yana kunce belt ɗin kwandonsa. Zan faɗa yayi, don Allah ka yi haƙuri, ta faɗa tana matsa kwalla. Ya ce, ina jinki. Cikin tashin hankali ta ce, ya Nabil ne. Ya zaro ido yana kallon ta ya ce, wanne tukunna? Wannan yaron da yake zuwa gunki? Ta gyaɗa kai cikin tashin hankali, gaba ɗaya ƙwayar idanunsa suka canza. Ya ce, a ina kuke haɗuwa har ya koya miki? Ta miƙe tsaye tana ja da baya ta ce, lokacin da kake Lagos ne da ya zo sau biyu ya koya mana ni da Huda. Bata ƙarasa ba ya nufe ta da bel ɗin hannunsa ta faɗa ɗakinsa a guje. Ta haye can ƙarshen gado tana yarfa hannu ta ce, don Allah bros, ka yi haƙuri, wallahi ba wani ya koya min da yawa yayi ba, ɗan bayani kawai ya min na gane da ke kullum ina ganin kana tuƙi, ina lura da yadda kake yi, shi yasa na yi saurin ganewa. Don Allah ka yi haƙuri. Ƙasa yake nuna mata da hannu ya ce, sauko min a gado, ba na wasa da ke. Ta ja bargo ta rufe jikinta daga tsayen da yake tana magiya. Ta yi imani in ta sauko ba abin da zai hana bai zane ta ba. Yana da Jiya waye ya fice gaba ɗaya a sashin. Ta sauke ajiyar zuciya ta zame a gun kamar wanda ta sha wani abu. Bacci ya gaba da ita a tattausan gadonsa. Bai ɗauki lokaci bai dawo ya tarar da ita kwance a kan gadon ta takure can ƙarshe. Ya ja dogon tsaki ya fice. Alola ya a famfon waje. Daidai lokacin Sadiya ta shigo daga waje. Ya ce, yake Halima? Ta ƙaraso da sauri. Ya ce, je ki bedroom ɗina ki ɗaga wannan yarinyar ta fito min a ɗaki. Daga haka ya fice. Da mamaki Sadiya ta karasa har bedroom ɗinsa, ta ga mutuniyar kwance abinta tana bacci. Ta ɗaka mata duka ta farka. Sadiya ta zaro ido ta ce, me ya kawo ki har kan gadon boss? Tana share zubar goshinta ta ce, yana ina? Ya tafi masallaci. Mai ta ja tsaki tana sauka tana ba ta labarin yadda aka yi. Sadiya ta riƙe ta ta ce, tsaya, wallahi ni ma sai na ɗana gadon. Ashe haka gadonsa yake kutisi, lallai bros yana bacci har da munshari. Umaira ta tura hannunta ta ce, ni dai ba ruwa na, ki matsa min in fita, in ya soke sai ki ta ɗanawa. Sadiya ta tare hanya ta ce, ka ji hassada, wallahi sai na ɗana. Daidai lokacin Faruk ya tura ƙofar ya shigo. Kada ku manta da subscribe da liking da comment da sharing. Taku har kullum a Ashnal Multimedia. Wani irin durowa suka yi a gadon suna zara ido. Ya dinga bin su da kallo one by one har ya ida shigewa ya karasa jikin safe ɗinsa suka fita. A guje ce, ku jira na falo. Daga haka ya jawo jakar sai ya ɗauki kayansa kala uku ya sa a ciki, ya ɗebi duk abin buƙatarsa ya fito falon. Ya fito falon yana tura sauran abubuwan a jaka. Ya kalli ledar hannun Sadiya ya ce, me wannan? Ta sosa kanta ta ce, momi ce ta aike ni. Ya ce, kai mata aikan ki dawo. Ta tashi a sanye ta fita. Yana gama sa kayan ya ɗauko takalminsa yana sawa. Ya kalli Umar ya ce, baki tsira ba, amin kiran gaggawa, zan wuce Abuja yanzu insha Allah, nan da 3 to 4 days zan dawo. Kar ki zaton ba zan punishing naki ba. Na rasa har yaushe kika sake da wannan yaron haka har shiga motarsa kike yi. Ya jijjiga kai yana jin kamar zuciyarsa za ta fito. Ya tashi yana kallon ta ya ce, a first punishment ɗakin books ɗin nan ki canza ma duk books ɗin gurin zama. And kuma wannan yaron in ya ci gaba da shigo mana gida, ranku zai yi mugun ɓaci ke da shi. Na lura rawan kanku ya ƙaruwa yake yi. At the last a hannunki na san kiɗina. Daga haka ya jiya yana shafa ƙirjinsa har ya kusan kai bakin ƙofa daga ledar drugs ɗinsa a sanye. Ta ce, bros.
Ya tsaya ba tare da ya juyo ba. Ta ɗauki ledar ta ƙarasa gare shi da sauri ta miƙa masa, ya bi hannunta da kallo ya ce, "What is this?" Ta ce, "Our drugs." Ya haɗe gira sosai ya ce, "In yi miki mai da shi?" Ta ce, "Naka ne fa, ka tafi da su sai ka je ka sha tunda ba lafiya ne da kai ba." Ya shafi sajensa yana kallon ta ya ce, "Ni na ce miki bani da lafiya? Ke kenan kullum cikin ɗora min rashin lafiya. Wancan karan kin bani ƙoda. Ko da ke lokacin kin ce ko zuciyarki ne zaki bani ko? Yanzu kin shirya bani zuciyarki?" Ta ɗan zaro ido ta ce, "Bros, yanzu kuma zuciyarka za a cire?" Ya lumshe ido yana kallon ta ya ce, "Amma an ma cire ai, sai dai a sa wani." Ta ɗan kalle shi cikin tausayi ta ce, "In har shi ma ana cirewa a dasa wani, na baka zuciyata." Ya lumshe idanunsa da ƙarfi ya buɗe yana kallon ta kamar zai yi kuka. Cikin wani irin shaƙaƙƙiyar murya mai ɗauke da alhini ya ce, So ya zaki yi da momina?" Dam ta ci gabanta ya yanke. Ta ɗan kalle shi cikin tsananin tausayin yadda kalar sai ya dawo yanzu yanzu ta ce, "Bros, ai wancan karan ma kai ka faɗa ba wanda zai sani." Kai ba sauraron ba da shi na gaba. Bisala.